Barkanmu da zuwa cikin wannan tutorial namu da za mu yi shi na wannan Afro guitar kenan za a kiransa. Very emotional, za ku ji shi yana da haka ɗan tausayi-tausayi ko? Saboda mu wato ainihin ba ma gane 'yan dabarun yawanci yanda ake yin kiɗan Afro. Shi yasa yana ba mu wahala ta wani lokacin, musamman in muna so mu haɗa shi da Hausa. Yanzu wannan in kuka kalla, abin da muka fara amfani da shi, mun fara amfani da wannan strum ɗin ne. Yana da application, yana da present wanda za a ce ƙarar gita-gita masu yawa, jita kenan ko? Da muka shiga mun yi kiɗan ne akan G sharp. Wanda bai san G sharp ba, key key ne. Kun san kiɗa a jikin piano key key ne. Amma nan gaba akwai dai beginner tutorials da duk za mu yi bayani akan wannan. Kamar misali in muka ce G sharp key ɗinsa, za mu ce akwai wannan ɗaya ko guda bakwai ne kowanne key. Sannan da akwai wannan biyu ko ita ma A sharp kenan. Sannan akwai C, akwai C sharp, sannan da akwai D sharp ko? Sannan sai F, F flat kenan ko? Sai wanne kuma? Sai again G sharp. Kun ga mun zagayo kenan. Daga kan wannan mun zagayo sai again wannan kenan ko? In muka lissafa guda nawa ne? Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. Kun ga kenan waɗannan su ne key ɗinmu da muka yi kiɗa da su. Kun ji su. Idan muka saka gitar ita kaɗai, kun ji ta? Wannan shine key ɗinmu kawai. Kuma very emotional saboda lokacin kafin nan before kun gane ba haka bane ba. Before bai tausayi ba, wannan da kuke gani a cikin nan yake daga tsakiya. Shi ma za mu yi bayani a chord, akan chord nan gaba. Mu gane yadda ake chord, yadda ake jera su, a haka yake. Kun ji? Amma a nan za ku ji bai ba da vibe ɗin da ake so ba. Sai muka me wulla shi sama. Kun ga wannan ya mana me emotional yadda muke son sa. Za ku ji ya fita sosai. To shi ne kawai abin da aka yi wa gitar. Kun ji? Wannan shi ne key ɗin. Allah sa dai kun fahimta. Saboda key yanzu kowanne anan za mu yi key a cikinsu. Yanzu misali idan muka yi select all gabaki ɗaya, muka ce wannan mu sauko da shi ƙasa. Bari ku ji. Yanzu in muka yi ƙasa da shi muka dawo da shi daga G sharp ya dawo G flat, za ku ji kiɗan ya canja. Bari ku ji. Kun ji? Kun ji? Yanzu in muka ƙara matso da shi ƙasa. Kun ji? Kun ji? Mun ƙara canja wani key ɗin. To, yana dai da ruɗani in ka iya kuma ka sani, in baka sani kun ji wani ma? To amma me key ɗinmu da muka kiɗa da shi shine kan wannan G sharp kenan. Yawwa, shine wannan bayanin da za mu yi akan wannan jitar. Bayan mun saka wannan a jikin kiɗan, sai muka tafi muka saka morphine. A jikin morphine mun samu wannan FAD 1000 MC ɗin nan. FAD ne haka. Shi kuma ga ƙararsa. Kun ga? So simple. Kawai. Yawwa. Daga wannan sai muka yi amfani da wannan Toxic ɗin nan. Duk wannan kuma FL Studio plugins ne da ake amfani da shi. Ina jin wannan Storm ɗin kawai shine za ka iya downloading ɗinta daban. Amma wannan duk a cikin FL Studio wannan take. Shi ma mun yi amfani da Big House. Wannan da shi muka yi abun nan ɗin chorus ɗin, kamar wajen baitin mu kenan, abin da za mu yi wajen kai amshi kai. Sorry. Kun ji? Wannan shine amshin mu. Kun ji? Kuma da akan key ɗin fa suke. Yanzu shi kansa wannan amshin yanzu muna yin sama da shi za ku ji key ya canja. Kun ji? To mun bakan key ina. Wannan haka key ɗin yake. Nan gaba dai za mu warware, za mu yi magana akan gabaki ɗaya ma pianon ma gabaki ɗaya key ɗin gabaki ɗaya. Shikenan, no wahala. Daga nan wajen kawai mun tafi kan Bubaz. Shi wannan ana yin kamar duma ake ce mai da Hausa ko? Haka jita mai nauyi. Shi ne kawai.
Gata, amma sai kana da headphone mai kyau tukunna za ka ji me ake cewa, ko speakers mai kyau. Ina ƙaramin speaker ne ba ka ji shi ba. Ka ji, saboda a low end yake. An ji ko? To shikenan, no wahala. Sai muka tafi muka saka drums. Afro ba wahala fa. Ba wahala. Kun ji? Shi kansa wannan akwai yanayin dama da ake jera afro drums. Kun san kowane kiɗa idan za ka yi hip hop akwai irin jerawa da za ka yi. Akwai idan za ka yi afro akwai irin jerawa da za ka yi. In za ka yi reggae akwai irin jerawa da za ka yi. In ba haka ba, in dai baka bi ƙa'ida ba, za ka ji aiki ya lalace. Kun ji? Kic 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 haka, kic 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 kic, yawwa. Sai rim ta biyu. Ita kuma layer ɗin ta muka yi. Da ita da waccan ta baya duk abu ɗaya suke yi. An ji? Kawai za ta ƙara mata mai nauyi ne a tare. Saboda gabaki ɗayansu a tare, gaba ɗayansu a tare, bari ku ji su ta nan. Bari ku ji su. Kun ji? Duka su biyun ne suke yi. Shikenan, no wahala. Daga nan sai muka tafi muka samu snare namu muka sa. Kun ji shi? Ɗaya, ɗaya, tish, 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 yawwa, shine kawai. No wahala. Shikenan, sai kick ɗinmu as usual kawai four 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 step. Duk a nan muka saka ta. Kun ji ta? Dim, dim, dum, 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 dum. Shikenan kawai. Sai conga. Ita ma akwai conga. An ji ta? Kiɗan ba wahala fa. Sai hat. An san hat namu ko? Gashi nan. Shi ma ba wahala. Tish, tish, tish. Kiɗa ne mai sauƙi, ba fa wani ruɗani a ciki. Kuma dama mun yi shi ne akan tempo 90 BPM namu. Shi ne gabaki ɗaya tempo ɗinmu. Shikenan, kiɗa ya kammalu. Ba wahala na gaya muku. Ga complete kiɗan nan yanzu zan sa muku gabaki ɗaya ku ji. Shikenan dama, to sai ma wanne? Sai wannan kawai. Ita kuma dama wannan rolls ne da ake amfani da shi. An ji su? Ga su. An ji rolls ɗin? Shi ma wannan crash ne muka yi amfani da shi. Shi ma bari ku ji shi kaɗai. An ji shi? Shikenan a cikin kiɗan fa. Shikenan. Bari mu sa muku ku ji gabaki ɗaya complete kiɗan. Mun gode. Nan gaba a dinga yi mana subscribing fa da liking fa, saboda nan gaba akwai ayyuka wanda suke so musamman su koyi aiki da FL Studio, su gane mecece, su gane abubuwan da suke yi.